Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Bari mu fara ƙasar Spain, inda tanke ta karu tsakanin hukumomi a birnin Madrid da shugabanni a warin yankin Catalonia waɗanda ke barazanar ayyana 'yancin kai a ranar Litinin mai zuwa. Sai kuma a ƙasar Togo, inda a jiya dubban mutane suka yi tattaki a titunan babban birnin ƙasar suna kira ga shugaba Faure Gnassingbé da ya marabus. A ƙasar Australia kuma, domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci, Firayim Minista Malcolm Turnbull ya ce 'yan sanda za su ƙirƙiro rumbun tattara hotuna domin samun sauƙin gano waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne daga hotunan bidiyo da ake ɗauka a kan tituna. Dubban dubatun mutane ƙasar Thailand na nuna girmamawa ta ƙarshe ga Sarki Bhumibol Adulyadej a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen yin jana'izarsa. Sweden, ɗan ƙasar Ingila haifar Japan wanda aka fi sani saboda littafinsa mai suna The Remains of the Day, ya lashe lambar yabo ta Nobel a fannin adabi.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.